Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci, ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacca tattaunawa ta kasance ta tsakanin shahararren malamin addinin Musulunci kuma babban shehin ɗariƙar Tijjaniya da wasu matasan 'yan Izala, inda matasan 'yan Izalan nan suka zo da shehin malami magana cewa su fa sun ji manya-manyan malamansu na Izala suna gaya musu cewa ɗariƙa ɓata ce, ba ɗariƙa bid'a ce, ɓata ce da shirka a ciki, ba don komai ba saboda a cikin Jawahirul Ma'ani Shehu Tijjani ya ce Salatul Fati ta fi Alƙur'ani daraja so 6,000, inda wannan shine yasa suke ƙyamatar ɗariƙar Tijjaniya da 'yan ɗariƙa gaba ɗaya. Inda shehin malamin suka zauna da wannan ɗalibai suka tattauna aka cimma matsaya. Insha Allahu ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV mai albarka don jin cikakken yacce tattaunawar ta kasance tsakanin shi wannan shehin ɗariƙar Tijjaniya da kuma malaman ya matasan 'yan Izala. A yi sauraro da kallo lafiya.
Lokacin dube-duben wannan, amma ban zaton yanda na karanta tarihin Sheikh Tijani ya iya ya ce wani abu ya fi Alƙur'ani, ya yi wuya, da tsantseninsa da riko da sunnansa ya yi wuya. In ma an faɗa, ya faɗa ma, sai dai ya ce ta'adilu, ta'adilu, amma ba afdalu ba. Amma fahimta ai? Abinda na ce musu kenan, sai dai ya zama ta'adilu amma ba afdalu ba. A sun ba mu ma abin nan shafin na tuma da ku kawo. Ɗayansu ya sa hannu a jifu ya cire shafin da ake gwada musu maganan nana, sai ya bani. Ya to shikenan, sai ku tafi na binciko Jawahirul Ma'anin, gobe ku komo mu ga inda ya ce afdalu min alqur'anin nan. In dai afdalu ne, ban zata ba, sai dai ta'adilu. To malam, in afdalu ne ya zaka? Ne ce ai sai in na gani, bai yiwuwa a ce afdalu. Haka dai na ce musu. Bai yiwuwa a ce Salatul Fatih afdalu min alquran. Na ce bai yiwuwa, amma to in hakan ya yiwu fa, suna bidan wai dai su kama ne wai haka. Na ce bai yiwuwan ne, amma sai in na gani. In ma afdalun ne, sai in na gani, in na gani na kare, sannan san hukuncin da zan ɗauka. To shi ke ne musu daɗi, suna ganin dai afdalun ne. Da je na duba sai na ga ta'adilu ne, ta'adilu ne ba afdalu ba. Ta'adilu tana daidai da Alkur'ani, kaza kaza kaza. Daga wannan kalmar sai yabon Alkur'ani, sai yabon Alkur'ani. Alkur'ani mahallin daraja ne, harafi ɗaya na Alkur'ani ba abin da ya kai shi. Kur'ani da shi ne Allah ya bautatar da mu, kuma karanta Alkur'ani kullum wajibi ne. Haka dai Shehu Tijani bayani har shafi 2. Shikenan kashi gari suka zo, sai na ɗauko musu, sai na ce ku karanta. Suka karanta, suka karanta wanda suka gani. Na ce kun ga ta'adilu ne ko wai eh. To sai suka karanta, ku karanta kasan, ku karanta shafin nan. Suka karanta, suka karanta, da suka karanta suka kare, sai suka ce malam, malumman mu sun yaudare mu.
Allahu akbar.
Abin da ya suka faɗi mini kenan, wai malumman mu sun yaudare mu, wannan bayanin duka ba a yi mana ba, sai dai kawai dai an ce mana ku duba shafi kaza, kun ga ina ka ce Salatul Fatih. Malam, za mu je mu yi photocopy nan, ai ma abin sa na tuna kenan, za mu je mu yi photocopy mu kai musu. Na ce bismillah, ku je ku yi photocopy ku kai musu. Suka je suka yi photocopy, suka komo. Sai na ce abin da ya sa tun jiya na ce muku ta'adilu, saboda manzon Allah ya ce Qul huwallahu ahad ta'adilu thuluth alquran.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idza zulzilatil ardu ta'dilu nisf alquran. Inna anzalnahu ta'dilu rubu alquran. Qul ya ayyuhal kafirun ta'dilu rubu alquran. Nace kaga waɗannan surorin, in ka karanta kul wallahu ɗaya, kaman ka karanta izifi 20 ne na Alqur'ani.
Allahu akbar.
Amma fahimta ai?
Na'am.
In ka karanta biyu, ka karanta izifi 40. In ka karanta uku, kaman ka karanta Alqur'ani ne gaba ɗaya. Ta'adilu manzan Allah ya ce. Saboda haka nace muku tun jiya, nace muku sai dai a ce in falala ne, sai dai a ce ta'adilu, amma ba a cewa afdalu. Da sai suka ce to ai malam, ai Qul huwallahu ai jinsin Alkur'ani ne. Don an ce wani abu na Alkur'ani ya kai kaza na Alkur'ani, ai da ba laifi ba ne. Sai na ce Sayyidina Umaru jinsin annabawa ne?
A'a.
Da suka yi shiru. Ko ba jinsin annabawa ba ne? Na ce to me yasa manzon Allah na wuri, shedan na wurin, Sayyidina Umaru in ya zo she shedan ya gudu? Sayyidina Umaru ya fi ma annabi ne? Wai a'a.
A'a.
Shi annabi ne? Wai a'a.
A'a.
To ka gani, na ce falala ne, falala ne, falala ne Allah ya masa. Manzon Allah na wuri, ana shedan na wurin, wata na buga dundufa, manzon Umaru na zuwa tana tashi, ya ce munafuka, manzon Allah na nan kina buga dundufa, ni na zo kina gudu. Manzon Allah ya ce kai haƙuri ya Umaru, ma ra'aka shaytanun salikan fajjan illa salaka fajjan ghaira fajjik.
Allahu akbar.
Shaidan bai taba ganin ka ka shigo ta wata hanya ba sai ya sake hanya.
Allahu akbar.
Ran da ake wasa a masallacin manzon Allah, Habashawa suka zo bidaraki wal hirab, da mashi da garkuwa, suna koyon yaki.
Na'am.
Manzan Allah da na Aisha, har na Aisha tace za ta yi kallo, manzan Allah ce ya ta dora kanta kan kafadar manzan Allah, bango kuma ya tare manzan Allah, sana kallo. Da Umaru ya bullo sai kowa ya kama da gudu.
Allahu akbar.
Sai manzan Allah ya ce ra'aitu shayatin al-insi wal jinni yafirruna min Umara.
Allahu akbar.
Na ga shaidanan mutane da aljanu suna gudun Sayyidina Umaru. Sai na ce Umaru jinsin annabawa ne? Wai a'a. Ce to haka abin yake ai. Da Allah na iya ba da falalansa ga inda ya so. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. To lokacin wanda na manta ranan ban tuna musu ba shine da manzan Allah ya ce wanda ya tsaya ƙarshen zamani yayi addini lahu ajru 50. Sai sahabbai suka ce 50 minna aw minhum, mutum 50 cikin mu ko cikin su? Manzan Allah ce bal minkum.
Allahu akbar.
Ai mun yi karatun sa baya ko?
Na'am.
Sai muka ce to in an ce kana da ladan sahabi 50, ba wai ka kai darajar sahabi ba ne, a'a, wata falala ce za a baka ladan. Saboda haka ta'adilu daban, afdalu daban.
Na'am.
Amma da afdalu ne da wata sabuwar magana ne. Amma ba ka gane ta'adilu, za mu yi maka misalin ta'adilu.
Na'am.
Za mu yi muku misali ku gane ta'adilu da afdalu. Mun fahimta ai?
Na'am.
Nawa nawa ne?
60 60.
A kun rage. Kai dai ka bashi kuɗin shi dai.
Haka ya zo.
To kai dai, to yanzu wai kowane ɗaya CD 60. Ha?
Na'am.
Alkur'ani shafi nawa ne? Ɗari nawa? Ya kai shafi 700 ko 500?
Ya kai.
Bude mana na ƙarshe mu gani shafi nawa ne. Ƙarshe, shafin ƙarshe, namba nawa ne? Ko ba su sa shafuffuka?
Yana nan.
Wannan dai ban ga shafi ko ɗaya ba.
Gashi.
Shafi nawa ka gani? Ga nan dai 600 har da 5. To shafi 600. Kowanne fa shafi 600. 600 da wani abu. Kowanne ɗaya. Kuma sunansa me?
Alkur'ani.
Alkur'ani. Rika mini wannan. Wannan nawa ne?
200.
Ha?
200 cedis.
200 Ghana cedis. Kowa ya gani. Takarda nawa?
Guda.
Takarda ɗaya. 200 Ghana cedis. Ta'adilu. Ha? Tana daidai da Kur'anin nan guda uku. Mun fahimta ai?
Na'am.
Ai, wai yanzu ma za a bani canji ko?
Eh, za a baka.
Ni ko da ban so ku bani canji ba. Don na yi niyan zan yi misali da shi. Yanzu wannan takardar banza, banza, sunanta 200 Ghana cedis. Ta'adilu thalathata masahif min al-Qur'an.
Na'am.
Mun fahimta ai?
Na'am.
Tana daidai da Qur'ani guda uku, har da canji za a bani.
Na'am.
Har da canji fa za a bani na CD 20. Kenan ma da na ɗan ƙara kaɗan ma sai ya samu Qur'ani huɗu. Mun fahimci ta'adilu.
Na'am.
Amma wannan fa takardan banza ce, kuma guda ɗaya. Qur'ani nan kuma kowane ɗaya yana da takarda 350 da wani abu.
Dari nawa?
300 da wani abu.
600.
Eh?
600.
A shafi ne 600. Amma takarda ɗaya, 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 300 da ‘yan kai.
Na'am.
Ko?
Na'am.
Kowane Qur'ani ɗaya. Kowace takarda ɗaya kuma na Alƙur'anin nan. Kai ba takarda ɗaya ba, harafi ɗaya. Wane, menene wannan? Ai banza ce. Banza ce.
Amma yanzu wannan 'yar kankanuwan ita ta yi daidai da CD 100. Mun fahimce ni ai?
Na'am.
Kankanuwan nan fa ita ta yi daidai da Ƙur'anin nan guda uku. To wannan sai a ce ta'adilu. Amma da za ka ce mi'ata CD afdalu min salasati masahifa, sai mu ce ka kafirce.
Na'am.
A ka kafirce. Da ka ce CD 200 nan ya fi Ƙur'ani guda uku, ka kafirce. An mun fahimta ai?
Na'am.
Amma ta'adilu ta yi daidai ma, gashi yanzu ta yi daidai. Ka kawo mini canjin 20 cedis.
Allahu akbar.
An mun fahimta ai? Yanzu wannan takaddan banzar wannan, yanzu wannan in na kama ta na yayyaga ta, me ya faru? Ba abin da zai faru, sai dai wani talaka ce, "Kai, da ya bani kuwa, amma bari in tattara in je in samu abin nan mamman na ko." Amma yanzu na ware takarda ɗaya na Alƙur'anin nan na yayyaga, na yi ridda.
Subhanallah.
A na fita musulunci, na fita musulunci, na fita musulunci. Amma fa da ita wannan aka sai wannan guda uku. Ka duba wani talaka wanda bai da Qur'ani, wanda zai karanta, ka bashi, saboda misali na yi da shi.
Na'am. Masha
Ka kai ma mai shi kuɗin shi. Wannan shine abin mamaki, tunda suka tafi su ba su taba sun komo sun ce mini, "A'a, mun kai musu kaza da kaza" ba. Mun fahimta ai?
Na'am.
Ni kuma Allah bai sa na taba tambayan su ba. Yau wurin shekara 27 fa kenan, ko ban taba maganan wani wuri ba, don ba ga abu ne da ya damu kowa ba. Kuma da irin wannan aka fidda mutane ɗarika, da irin wannan aka hana mutane karban ɗarika, cewa an ce Salatul Fatihi ta fi Alkur'ani. An mun fahimta ai? Wannan shi yana da yawa shiga ɗarika, yana ganin a Kur'ani, a ce wani abu ya fi Alkur'ani. Wannan ba afdalu ba ne, ta'adilu ne. Kamar yanda CD 200 nan ta'adilu salasata masahifa, tana daidai da Alkur'anai guda uku, har ma da canji da za a bani. To yanzu wannan in na ciro takarda ɗaya na 100 dollar, 100 dollars, inda a ce wani na nan dan Turai ya kawo, da Kur'ani nawa zai bamu? 13 million ko? To 13 million, kowane 2 million, ku buga ma mu gani, 13 million, kowane Kur'ani ɗaya na da 600 Ghana cedis. Ku gani Kur'ani nawa zai bamu? Wata takaddan banza na America. Wannan takaddan ma kafirai zalla ke ciki ko?
Na'am.
Kafirai ne zalla, amma ta yi daidai, ta iya ta samu mana wannan. Saboda haka balle abin da aka ce maka salati ne ga Annabi, alfatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al haqq bil haqqi wal hadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al azim. A ce maka za ka samu lada kaza, ka saura kana wani abin nan, kana cewa kaza kaza, kuma an kai ɗaya fa Allah zai baka lada 10, zai maka salati 10. Salatin Allah ɗaya ka iya ɗauka? A baka iya ɗauka. Saboda haka ko wasu abubuwan na hankali ne kawai, a bar mama masana abin. Illa iyaka in baka san lugar ba, ka bar magana. In ka san lugar, ka tafi da lugar. Yanzu Allah ya ce mana, wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Da dawakai da alfadarai da menene, jakuna, mun yi muku ne don ku hau ku kuma ku yi ado da su ranar sallah. Sai kuma can ya ce mana, wata hamilu afqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfusi. Raƙuma kenan ko? Waɗannan su Allah ya yi mana. To yanzu nasara da suka zo aka yi mana babura. Yanzu babu babur, a gudun babur jaki ya iya gudun babur?
Bai iyawa.
Yanda za ka ɗauki mutane biyar kan babur, jaki zai ɗauka? In zai ɗauka ma, yaushe za ku kai? To yanzu motar hawa ta yi daidai da alfadari? Yanzu timetable ta yi daidai da jaki da rakumi? Abinda kaya, wata hamilu afqalakum ko? Nauyi, kaya masu nauyi rakumi ke ɗauka. Yanzu timetable, articulator, kayan da za ta ɗauki, rakumi zai iya ɗauka? Rakuma 10 za su iya ɗauka? Sai ka ce sun fi na Allah? Wanda mutum ya kera ya fi na Allah? A'a, sam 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 sam. Falala ce Allah ya yi wannan, kuma wajen daraja ce. Amma kuma ko kwado ya fi waɗannan kwado.
Na'am.
Ya fi mota, ya fi jirgi. To jirgin sama dai gaba ɗaya kenan, kayan timetable nawa za ta ɗauki? Ba su da iyaka. To amma inda za ka san halittan Allah ta fi duk waɗannan, inda suke tsaye, in an aka yi, in gobara ta taso daga nisa, kwado ta gani za ta gudu ko?
Na'am.
Amma timetable ko jirgin sama, wurin zai saura har wutan ya zo ya ƙona shi.
Na'am.
Amma halittan Allah, wanda Allah ya halitta, shi gudu zai yi fa. Ko menene, hatta fari, kiyashi ma na gudu, sai dai in wutan ya kai musu ko? To kaga kenan me, sun fi waɗancan ko? Sun fi waɗancan abin da mutum ya yi, tunda suna iya su kare kansu. Shi Allah in ya yi ka, ya yi ka ne automatically, ya shirya maka komai, ya sake ka. Shi kuma wannan ya yi ne sai kai ka shiga ka sarrafa shi. In baka sarrafa shi ba, shi bai iya sarrafa kansa. Ko da an sa masa kwamfuta, bai iya sarrafa kansa. Duk ƙarya ne, bai iya kai ko ina. Saboda haka ba a haɗa na Allah da wanda ba na Allah ba. Mun fahimta ai? Saboda haka lada ake magana, ba batun fifiko ba. Jama'a su san wannan. Samarin kuma alhamdulillah suna nan da rai, ba su mutu ba, sai dai su ma sun fara tsufa. Dan na ce maka shekara 27 ko? Wanda ke da 25 yau ya kara 27, ya wuce 50, za shi 60. Su ma sun yi hurhura, amma duk suna nan. Kuma ba su taba maganan ba, ni kuma ban taba tuna musu maganan ba, kuma ban taba faɗi maganan wani wuri ba. Su da kansu suka ce an malumma mu sun yaudare mu, kuma za mu kai musu. To kun kai musu ba ku kai musu ba, bai dame ni ba. Don na tambaye su kuma zai jawo wani fitina. Amma suna ganin da haka ƙarshe da abin da suka ce mini, suka ce, "Malam, wallahi inda za mu yi ɗarika, da ɗarikan ka za mu yi." Sai na ce, "Ni kuma ɗarikan Shehu Tijjani nake yi." Inda muka rabu da su kenan. Allah shirye mu, Allah ba mu je da kiya. To ka gani, har lokacin namu ma ya cinye. Bismillah, liman, cika mana da addu'a. A Qur'anin nake.
الصلاة على النبي الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
To alhamdulillah ‘yan uwa, babban malamin addinin Musulunci kuma shehin ɗariƙar Tijjaniya kenan aka saurara, a yayin da ya fito ya bayyana irin yacca tattaunawarsu da wasu matasan Izala ta kasance shekara 25 baya da ta wuce, a game da yacca malamansu suke gaya wa ɗaliban nasu cewa ai a cikin Jawahirul Ma'ani Shehu Tijjani ya ce Salatul Fatihi ta fi Alƙur'ani su 600,000 ko 6,000 da sauransu, inda matasan suka nuna cewa irin wannan shine dalilin da yasa suke ƙyamata 'yan ɗariƙa saboda wannan maganganu. An ji irin amsar da shehin ya bayar da tattaunawar da suka yi cikin lumana da mutunta juna. An ji duk abubuwan da ya kasance. To fatan mu a nan dai Allah Ubangiji ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon bin ta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.